To bismillah rahmanir rahim. To bismillah.
وعن أبي هريرة
An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi,
رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله
cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙala ya ce,
من اغتسل يوم الجمعة
banda ya wanka yau ma maf'ulun fihi ne, wanda ya wanka yau mal juma'a ranar juma'a,
ثم رأى في الساعة الأولى
sannan ya tafi masallaci a sa'a ta farko,
فكأنما قرب بدنته.
Za a rubuta masa kamar wanda ya ibada da taguwa, kamar ya soke taguwa ne hadaya da ita.
ومن رأى في الساعة الثانية
Wanda ya tafi a sa'a ta biyu,
فكأنما قرب بقرة.
kai ka ce ya yi ibada ne da saniya.
ومن رأى في الساعة الثالثة
Wanda ya tafi a sa'a ta uku,
فكأنما قرب كبشا.
kai ka ce ya ibada da rago ne wanda yake mai ƙaho.
ومن رأى في الساعة
Wanda ya tafi a sa'a ta huɗu, kai ka ce ya ibada ne da kaza.
فكأنما ومن رأى في الساعة
Wanda ya tafi a sa'a ta biyar, kai ka ce ya yi ibada ne da kwai.
فكأنما فإذا خرج الإمام حضرت الملائكة يستمعون
Idan liman ya fito, sai mala'iku su zo suna sauraron huɗuba, sai a daina rubuta kuma ladan wanda ya zo. Wanda ya zo sannan ba shi da lada na cewa ya zo da wuri, sai dai ladan sallar juma'a kaɗai zai samu. A nan an samu saɓani a kan me ake nufi da sa'a ta farko. Wajen Shafi'awa suka ce abinda ake nufi da sa'a ta farko shine daga fitowar rana. Wajen Malikawa ko suka ce a'a, abinda ake nufi daga sa'a ta farko daga sanda rana ta karkata daga tsakiya. Do su a wajen Malikawa karahiya ne ran juma'a haka kawai mutum ya ce bara ya je masallaci tun fitowar rana, ya je masallacin juma'a. Abin da ya fi duk abin da zai yi in lokacin sallah ya yi, ya yi wanka ya tafi, shine abin nema. Shi yasa wajen Malikawa suke cewa tarkul amali yawmaha yana daga abin da yake makaruhi, a ce mutum kawai bar aiki wai dan ranar juma'a ce. Musulunci bai san wannan ba. Abin da musulunci ya sani, kai aiki wakacin aiki, kai ibada wakacin ibada. Yau ba a ce a shantake a bar aiki wai dan ibada ba, ya ibadar wakacin ta a yi ta, amma lokacin da ba ibada ba aiki fa za qurata salatu fantashiru fil ardi wabtagu min faralillahi. To wannan kenan. Kuma dai wannan hadisin ya nuna cewa ana son a yi wanka ranar juma'a, sai dai ya gabata cewa akwai saɓani akan cewa to wankan ranar juma'a wajibi ne ko mustahabi ne. Sai dai shi wannan hadisin bai ƙayyade ko mustahabin ne ko wajibin ba. To kuma akwai saɓani tsakanin malamai, shi wankan juma'a wanda za shi juma'ar ake nema ya yi ko kowa ma, ko da wanda ba za shi juma'ar ba. Shi yasa kamar mata ma su yi wanka, kamar yara ƙanana to wato su yi wanka duk ana nema, ko a'a ana nema ne ga wanda yake juma'a ta zama farilla akan. To akwai dai saɓani da yawa tsakanin malamai a game da haka ɗin. To
وعن سلمة بن الأكوع
an karɓo daga Salamata ibn al-Akwa'i,
وكان من أصحاب الشجرة
yana daga wanda suka yi cappa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Hudaybiya a ƙarƙashin bishiya.
رضي الله عنه.
Allah ya ƙara yadda a gare shi.
قال كنا نصلي مع رسول الله صلى الله
Ya ce, mun kasance, wato shi Salamatu, wato Akwa'u ɗin ba mahaifinsa ba ne, kakansa ne. Shi mahaifinsa sunansa Amru, Salamatu ibn Amr ibn al-Akwa'i ne. Shi kuma Akwa'u ɗin kamar laƙabi ne nasa, sunansa na haƙiƙa Sinanu. Shi kuma Salamatu alkunyarsa Abu Iyasin, saboda yana da ɗa mai suna Iyasin. Wa kuma da suka ce alkunyarsa Abu Muslim. To wato shi Salamatu ɗin nan mutumin Madina ne, mutumin Hijaz, yana cikin wanda suka cafa da manzan Allah ƙarƙashin bishiya. An ce har sau uku yana cafa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya cafa ya dawo ya sake ce yayi cewa ko da za ta kama mutuwa za a yi, to su sun yadda su mutun akan biyayya ga umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato Ya ce ya je yaƙi tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau bakwai, kuma an naɗa shi ya jagoranci yaƙi har sau bakwai. An ce shi ya yi wafati a Madina hijira ta 74. An ce sanda ya wafatin ya da tsufa ya kai 80 har da wani abu. Mutum ne wanda yake da ya sadauki, gwanin harbi, gashi malami mafifici, kuma in a wajen gudu ne tserewa doki yake a gudu. To kuma yana da karamomi da yawa. Akwai sanda kura ta magana da shi, kura ta magana da shi, Salamatun al-Akwai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi wanda Buhari ya ruwaito da Muslim cewa khairul rajalatina Salamatun al-Akwa, mafifici a cikin mayakanmu da kafa Salamatu. Salamatu yayi abin da ba wani wanda ya zo yaƙin nan da kafa yayi kamarsa. To
كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم
ya ce mun kasance muna sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallar Juma'a,
صلاة الجمعة ثم ننصرف،
sannan mu juya gida,
وليس للإيدار ظل نستظل به.
alhali a sannan bangwaye ma ba su inuwar da za a iya zaunawa a shata ba. Wato alama cewa ana sallar Juma'a da wuri a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
وفي لفظ: كنا نجمع مع رسول الله صلى الله عليه وسلم
A wani lafazi, mun kasance muna sallar Juma'a tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan rana ta karkata daga tsakiya, sannan mu koma
إذا زالت الشمس، ثم نرجع فنتتبع الفيء.
mu ringa bibiyar inuwa.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه
Ya an karɓi daga Abi, to ko mu tashi an Abi Hurairata lokacin insha din yayi ko na saura guda ɗaya. To an Abi Hurairata, an karɓi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantawa a sallah asuba ranar Juma'a.
رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في صلاة الفجر يوم الجمعة ألف لام
A raka'a ta farko yana karanta alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin as-sajda, wadda ta ƙunshi sujjada.
ولا أتى على الإنسان.
A raka'a ta biyu kuma yakan karanta halata alal insani hinu min ad-dahr. To
الحمد لله.
alhamdulillah, da yawa daga malamai dai sun ce ana son yin haka. Imam Malik maganarsa ta saba a nan. Akwai ruwaya da Abdullahi Wahabin ya ruwaito daga gare shi cewa ba laifi liman ya karanta ayar sujada ko surar da ta ƙunshi sujada a sallah ta farilla. Amma ruwaya Ashabu da gare shi cewa haka ɗin karahiya ne, sai dai idan ya zama wanda suke tare da shi ‘yan kaɗan ne, baya jin tsoron karanta sujada zai sa su rikici. Wanda dai Mudawwana ta kawo shine cewa haka ɗin karahiya ne saboda tsoron kada mamumai su rikici. To alhamdulillah, sai mu tashi babu salatul idai ne. Bismillah, bismillah ko.